Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa, alhamdulillahi, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin kalar gagarumar nasarar da muka samu, wato dai sojan ƙasarmu ta Najeriya, yayin da masu saurare aka yi lissafin cewa a cikin wato dai sati ɗaya rak, masu saurare, sojan ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda kimanin har 118, yayin da kuma sai kuma aka kama guda fa 97. Masu saurare, yanzu kuma bara mu kawo muku kai tsaye rahotannin da kuma dai masu saurare inda fa aka kama wannan 'yan ta'adda da kuma dai masu saurare fa adadin bindigun da aka kama da kuma dai wato dai fa da kuma dai kuma mutane da kuma dai fa alburusai. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dangana ga gundanar rahotannin, da musu fa ya kasance wannan shine fa kenan son ku na farko da shi kuma mai barka da ku na subscribing da kuma mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, da farko dai an fara bayyana cewa an fara wato dai kama wannan 'yan ta'adda kimanin guda 97 a hannu, bayan nan kuma saurare wato dai aka samu nasarar hallaka kimanin guda 118 a wato dai a sashi daban-daban a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, sannan da haka zalika da farko dai an fara bayyana cewa tabbas an fara wato dai fa katse duk wani kalar network ɗin ne na 'yan ta'adda, yayin da masu saurare hakan ne fa ya ba wato dai fa sojan Najeriya dama tare kuma da yin aikinsu cikin sauƙi gurin kama 'yan ta'addan, har kuma aka samu aka halaka wasu daga cikin 'yan ta'adda. To Allah kyauta. Sannan masu saurare dai haka zalika an bayyana cewa an ƙara kama wasu kalar bindigu kimanin guda 2,244, bayan da masu saurare kuma aka fara kama dai guda 87, wato dai bindigogi ne ƙira 47 da kuma dai fa piston piston. Tabbas masu saurare, a yanzu sojin ƙasar namu ta Najeriya wato dai sun ɗauko hanyar magance duk wani kalar harkar tsaro da kuma dai wato dai fa rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya, tun bayan wato dai fa kalar wato dai abin da 'yan ta'adda suke yi na wato dai fa tarewa sojoji motocin su suna ƙonawa, tare kuma da kwashe musu alburusai da kuma dai bindigu. Masu saurare, in ba ku manta ba, a wato dai a jiya nan mun kawo muku wasu kalar labaran cewa an kama wani soji da laifin wato dai da laifin cewa yana fa wato dai fa kai wa 'yan ta'adda kayan sojoji kamar kan bindigu, alburusai da kuma da uniform, inda masu saurare ake biyan shi kuɗi da dama. Shin masu saurare, wannan wato dai soja me yasa fa yake aikata wannan laifi? Shin masu saurare, bai da kuɗi ne ko kuma dai masu saurare albashin da ake bashi ne kaɗan? Masu saurare, sai mu ji ku wani irin naku ra'ayin a sashen namu na comment. Masu saurare, duka duka muka kawo ƙarshen labaran namu na safiya. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo kuma sai labaran masu saurare. Mutane lafiya. Sai Allah samu dace, a samu cika da kyau da imani kuma amin summa amin. Mu huta lafiya. Allah ba mu ikon cika da kyau da imani. Allah ya samu dace.